Azumin watan Ramadan. Abu na farko shine sababi ne wanda yake gafarta maka zunubi. Nabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi cewa man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambi. Haka hadisin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa as-salawatul khams wal jumu'atu ila jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffiratun lima bainahunna idza ijtunibatil kaba'ir. Haka abu na gaba, wato a azumi ke da kwai wato abin da ya shahi istijabatu du'a, wato mutum yana da addu'a idan ya yi ta Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓa. Haka kuma da iya wuta wuyaye da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi na bayan shi daga wuta. Abu na uku, azumi sababi ne da yake sa ka zamanto ka shiga daga cikin wato siddiƙai da kuma shahidai, kamar yadda Amru bin Murra al-Juhani ya rawaito hadisi yake cewa wani mutum ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, ba ni labari idan na shaida cewa babu abin da ya cancanta a yi ma bauta da gaskiya sai Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma na tabbatar da cewa kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ma'aikin Allah ne, na sallaci wannan salloli guda biyar, na ba da zakar da aka farlanta mini, na azumci watan Ramadan, na tashi na ƙiyamun laila a cikin shi. Ya ce fa min aina ana? Ya ce ni ina daga cikin suwa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi mina siddiqina wa shuhada, kana daga cikin siddiqai da kuma abin da ya shahi shahidai. Ina wannan duka nassosin suna mana nuni akan kwadaitarwa akan mu azumci wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gwada mana ya ba mu ikon mu azumce shi. Abu na biyar, malam ya ce at-tarhibu min iftari shay'in min Ramadan amdan, wato tsoratarwa game da wato mutum ya karya wani daga cikin azumin watan Ramadan da gangan. Azumin watan Ramadan ka karya shi da gangan, irin tsoratarwa da ta zo daga wato abin da ya shahi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da idan ka duba a wannan lokacin wasu wai ba ma karya shi ba za su yi da gangan. Wane ya ɗauka shi da dama-dama da wanda ma kwata-kwata shi kwata-kwata bai ɗauka ba. Wanda kwanakin baya in ban manta ba, shekara ɗaya ko biyu da ta wuce, an zo wani lokacin da aka yi azumi a cikin, aka yi imtihani na brebe ne ko na bak cikin Ramadan, wai wasu ba su samu ba examen, wai suke karya azumi. Kaga wannan, me zaka fasarta wannan aiki? Me zaka fasarta wannan aiki? Wannan yayi ƙarhin sakarci ma da wannan abubuwa. Allahul musta'an. To akwai babban laihi ne ka zamanto ka karya azumi da gangan. Ka karya azumi da gangan babban laihi ne. Shari'a ta sawwaƙe maka, misali baka sani ba, a kuskure ka sha ruwa, har aka ce azumin ka bai karye ba, ko ka ci wani abinci azumin ka bai karye ba, in dai akan kuskure ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan mutumin da ya manta ya ci ko ya sha, wato alhali yana azumi, Annabi ya ce falyutimma sawmahu, ya ce ya ci gaba da azumin shi, fa inna ma at'amahu Allahu wa saqahu. Allah subhanahu wa ta'ala ne ya taimake ka ya shayar da kai ko kuma ya ciyar da kai abincin da ka sha. In ma ka manta kana azumi can wajen midi ka sha yan bon premi, ka ga layiya lawa ne, sai ka ƙara samun courage. Allahul musta'an. Tayyib, kenan tsoratarwa game da abin da ya shafi karya azumi. Malam yake cewa an Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu, hadisi daga Abi Umama al-Bahili, yarda Allah ta tabbata a gare shi, qala, yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama yana cewa bainama ana na'im, Annabi yake cewa yayin da na kasance ina barci, atani rajulani, sai wasu mutane guda biyu suka zo mini, fa akhadha bi dab'i, sai suka kama abin da ya shahi wato damtsan shi guda biyu, suka kama Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa ataya bi jabalan wa'ran, sai suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama wani wato dutsi wanda yake mai girma, mai girman gaske. Faqala, suka ce mishi is'ad, wato hau wannan dutsen. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ce musu inni la utiquhu, ban na iya hawan wato wannan dutsen. Faqala, suka ce mishi sanusahiluhu laka. Fasa'idtu, suka ce zan mu sawwaƙe maka ka haushi. Suka kama suka haula shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haushi. Hatta idza kuntu fi sawa'il jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce har sai da na kasance a can kololuwar wannan dutsen. Yace idza bi aswatin shadidatun, sai ga maka na ji wani wato ƙara wanda yake masu tsanani. Qultu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma hadhihi, Ma hadhihi al-aswat, menene wannan ƙaran da nake ji, wannan ƙaran menene nake ji? Faqalu, sai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama, uwa'u ahlin nar, ai wannan irin kuka ne na wato 'yan wuta, kukan 'yan wuta ne wato kake ji. Sun man talaka bi, sannan suka tahi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, yake cewa fa idza ana bi qaumin mu'allaqina bi araqibihim, sai ga maka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai ga maka shi ga wasu mutane mu'alliqina bi araqibihim, wanda an rataye su wato da kagarorinsu, an ɗaga su an rataye su da kagararsu. Misali ba ka ga yadda ake rataye ragon layya, to ya ga wasu mutane an rataye su an musu haka, mushaqqaqatun ashdaquhum, wato duk leɓen su ga baki ɗaya a tsatsage, leɓen su ya tsatsage, tasilu ashdaquhum dama, leɓen nasu duk yana zubar da jini. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce qultu man ha'ula'i, wa'annan kuma su wane ne? Sai suka ce musu allazina yufṭiruna qabla tahillati sawmihim, wato wannan su ne wanda suke karya azumi wato kahin lokacin wato cikashi yayi, wato kahin rana ta faɗa suna karya azumi. Wato wannan azabar da ka gani ana yi musu saboda suna karya azumi ne da gangam, suna karya azumi. Kenan haɗari ne mutum ya karya azumi da gangam, haɗari ne, babban haɗari ne. Daga cikin irin azabar da za a ma mutum shine za a ɗaga shi da ƙagarar shi a rataye shi, leɓen shi duk an tsatsaga ta tana zubdar da jini. Wato wannan daga cikin nau'i ne na abin da ya shahi azabai da ake ma mutumin da yake karya wato azumi kafin wato rana ta faɗa. Malam yake cewa wa amma ma yurwa annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qala, amma abin da ake rawaitawa cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce man aftara yawman min Ramadan muta'ammidan, dukkan mutumin da ya zamanto ya karya azumi da gangam, azumin watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yujzi'uhu siyamu dahar wa in samahu, wato ko da ya azumci shekara guda, tsawon shekara yana azumi don ya rama wannan, ya ce la yujzi'uhu, bai ya isan mishi. Duk da wannan hadisin wato hadisi ne wanda wato yana da rauni, kamar yadda nan malam ya faɗi ya ce fa hadha hadisu da'ifun la yasihu, wannan hadisin da'ifi ne bai da inganci. Wa sayati al-kalamu alaihi mufassila, bayani zai zo wato game da wannan hadisin wato a rarrabe. Amma dai haɗari ne mutum da gangam ya karya azumi. Watan azumi yana da alhurma, hatta kai wanda zan mu zo mu gani mutumin da ya zamanto an waye gari bai ɗauki ba azumi, bai samu ba yayi niyya sai ko kuma bai da labarin cewa an ga wata, ko kuma garin gabaki ɗaya babu labarin cewa an ga wata, sai daga baya can da rana wasu suka zo suka ce musu an ga wata, saboda alhurmar Ramadan ta akai a kame baki. Ko kuma kai ne kana ka zo daga bulaguro bakka azumi, shi ma aka ce yana da kyau ka kame bakinka, kada ya zamanto ka zo gaban jama'a kana ma cin abinci saboda alhurma wannan wata na Ramadan. Amma ka duba a irin wannan lokaci mutane yadda suke ma Allah huto na huto, suna gwada ma Allah cewa su kawai haka ne. Wallahi ni da ido na na gani wasu wai da rana da azumi wa nan garin wa wai sun hudo tukunya wai a runhonsu suna ɗora wake. Allah ya taimaki uwayensu a kusa suka zo suka watsa su, suka ce duk za su tsine musu. To kaga wannan in suka tsine musu kuma ai abin ashaddu kuma. Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu. To ma baluka ga wasu wurare ka gani wai akwai a kasuwa wanda wai na tana huddo tuya ta ita kawo lahiya launi, akwai masu estoma ko masu iddi'a'in cewa suna da estoma. Yanzu wannan watan Ramadan ya zo, yanzu ka fara wani duk mai tsohuwar estoma shi wai estoma yake bai iya wato awa 2 bai ci ba abinci, ko kuma bai iya awa kaza. Allah subhanahu wata'ala ya sani in haƙiƙani bakka da lahiya wannan an maka rangwame, ya zamanto ka ajiye daga baya karama, daga baya karama. Amma lahiyar kalau ka ce zaka ma Allah subhanahu wata'ala wayo, ai wannan bai yayi. Ko kuma ka gani wasu su kawai adi ko hankalinsu bai tashi. Akwai wata rana a wani gari ina tahiya sai na ji warin taba haka, sai da na huce ma ga baki ɗaya, sai na tuna mu wai ba a Ramadan ba ne ba muke da ya na ji warin taba. Da na juyo wani ne kawai yana can yana shan sigarin shi. Da na juya can kawai ga wasu nan su adi kawai suna cin abincin su lahiya lau, kuma a garin musulmi. Ashe kai ni'ima ce da Allah subhanahu wata'ala ya sa kake kare wannan dokokin.
Shi yasa ladan azumi, kamar yadda muka gayi a baya, cewa Allah kaɗai ya san ladan azumi. Kana da ikon ka karya shi, ba mai ganin ka. Kana iya duk wata gudan da za a yi ka ringa shiga ɗaki kana shan ruwanka, inda tun yanzu ka yi sutoken ruwanka wanda ɗakin ka ba mai shiga he kai kawai. In rana ta yi ka je ka sha fiya wata kamar guda biyar ka huto, haka gobe, haka jibi. Amma dalilin tsoron Allah, dalilin dan Allah ne, ka san sarai Allah yana ganin ka, baka karya shi ba. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya ce as-sawmu li wa ana ajzi bihi, azumi nawa ne, ni kadai na salladan da nake sakauta ma wato mai azumi. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Hakikani akwai tsoratarwa game da abin da ya shahi wato karya azumi. Fasali na shidda, malam ya ce cewa ahkamus siyam, wato hukunce hukuncen wato abin da ya shahi azumi. Ce ilam ya muslim ya Abdallah, allamana Allah wa iyyaka. Ce ka sani ya kai dan uwa musulmi, ya kai bawan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da ni da kai. Yace anna hadha al-ajru thar al-azim wal khairul amim, cewa wannan alkhairi wanda yake da wannan lada wadda take mai yawa mai girma, da kuma alkhairi wanda yake gamamme, allazi la yuhsihi illa al-ghafurur rahim, wanda babu wanda zai iya ƙididdige alkhairan da ke cikin wato azumi illa al-ghafurur rahim, sai mai gafara mai jin kai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kaɗai ya san alkhairan, adadin alkhairan da suke cikin watan Ramadan. Yace lan yanaluhu, ba kowa zai same shi ba, illa man sama Ramadana, sai mutumin da ya azumci watan Ramadan, muttabi'an ma sannahu wa bayyanahu khataman nabiyina sallallahu alaihi wa sallama, yana mai bin wato abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya sunnanta, abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana, abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar wato game da abin da ya shafi hukunce hukuncen watan Ramadan. Dan duk abin da zaka yi, ka yi shi akan karantarwa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, shine wato zaka samu falahi, zaka samu rabautuwa. Zan mu gani da yawa akwai wanda zaka gani abin da ya shahi sahur, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mu, aya ta sanar da mu daga lokaci kaza ne za a tsaye da sahur, daga lokaci kaza ne azumi ya ƙare. Amma duk da haka nan zaka ga wasu ƴan uwa, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shiryar da mu ga baki ɗaya. Rana ta faɗa, gashi lokaci yayi na shan ruwa, ka ji shi ya ce ba ya shiga ba shan ruwa, wai a sai kaza ta tayi ta je barci ne ko ta tayi ina ne tukun shi, wai lokacin nan ne lokacin shan ruwa. Allah ta yi daga tulu'il fajr ila ghurubi shams, kai ka ce sai kaza. To kaza in ta ki zuwa ta yi barci wa, aka sa mata hutulu ta ki zuwa ta kwanta, kaza da haske ai ba ta yi ba ta kwanta. To kaga dukkan wannan abubuwa ne wanda wato babu dalili. Lokaci yana yi, rana tana hwada, kaskon rana yana hwadawa, ka yi ƙoƙari ka sha ruwa. Wannan shine ka yi sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka wato abin da ya shayi lokacinka ne kake ɓatawa, abu ne kake wanda babu lada. Inda zamanin da ne ma kuma sai a hankali, in barci ya ɗauke ka kayan lokacin zamanin da azumin yan da yaya ne, in shi baka sha ba ruwa rana ta faɗa har kai barci, to baka ci ba abinci sai wata ranar tuma ta gobe. To mu kuma aka sawwaƙe mana kina abin da yake ka bi sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kinan shine malam yake nuna mana nan cewa alkhairan da ke cikin wannan wata wanda babu wanda zai iya ƙididdige su sai Allah subhanahu wa ta'ala, ba mutum ba zai same shi ba sai mutumin da ya yi wato azumin shi akan karantarwar cikamakin annabawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Yace min ahkamin tata'allaq bi hadhihi al-farida al-azima wa hadha ash-shahr al-mubarak, na daga abin da ya shahi hukunce hukunce wanda suke da alaka da wannan farilla wadda take mai girma ta azumin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Malam ya ce wa hana hanu nashra'u fi bayaniha ghairu muqallidin. Ga mu nan zan mu fara maka bayani wato game da wannan hukunce hukunce. Wato duka a baya da malam ya mana kamar wata shinhuda ce ya mana, yanzu ne zai fara mana bayani game da hukunce hukuncen. Yace hukunce hukuncen tare da bayani, ba tare da taqlidi ba, ba tare da wato bi wato ido a rihe ba, a tare da kawo maka dalili. Shine ya ce muttakhizina min alqur'ani alazim wa sahihi sunnati almutahhara wa hasaniha bi fahmi salaf salih min al-a'immati al-arba'a wa man qablahum. Wato za su kawo maka hukunce hukuncen nan daga ina za su ɗauko? Daga Alqur'ani mai girma, ayoyi da hadisai wanda suke ingantattu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Tare da fahimtar magabata, wato salafus salih, da daga cikin a'immatul arba'a, wato mazahib wannan arba'a, da kuma wanda suka zo bayan su, sahabbai da tabi'ai, da kuma wanda suka biyo hanyar su da kyawawan ayyuka. Malam ya ce wa hasbuka hadha dalilan, wato ya ishe ka wannan ya zamanto maka dalili. A ce kai dalilinka, abin da kake bauta Allah subhanahu wata'ala da shi, shine abin da ya shahi Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama ingatattu, kuma afsa fahimtar wato sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wannan ya ishe ka dalili. Malam ya ce wa qad ikhtarna min mazahibihim alfiqhiyya amsaluha, wato sannan kuma sun zaɓi wato daga cikin mazhabobi, wato amsaluha, wadda ta zamanto ta fi kawo dalili wanda yake ingatacce, su suka zaɓa suka kawo maka a nan. Wa min aqwalihim al-ijtihadiyya a'daluha, da kuma wato faɗan wato mazahib al-arba'a, su ne Imam Malik, mazhaba Malikiyya, Shafi'iyya, Hanbaliya da kuma wato Hanafiya, wato faɗarsu ta ijtihadi wadda ta fi zamantawa a adaluha, wato wadda ta fi zamantawa ta zo da daidai da adalci wato akan faɗar tasu. Yanayin yanzu malam zai fara bana bayani game da hukunce-hukuncen azumi. Duka wannan shinhuɗa ce mana. Sai ce baina yadai Ramadan, kamar ka tambayi kanka menene zan aikata kahin Ramadan ya shigo. Abu na farko ya ce ihsa'u iddati Sha'aban, ƙididdige wato kwanuka na Sha'aban, ƙididdige kwanuka na Sha'aban. Zamanto Sha'aban ka san lissahi a yanda yake, kana tarakkubin bibiyar wata. Zaka gani irin rikicinmu a wannan lokaci ko kuma a irin gurarenmu shine wajen ganin wata. Wani shi tun da yake lissahin wannan wata bai taɓa yi ba, sai an zo gak zai tambaya yau wai nawa ga wata, a kaza, to su wane wa lissahin sa haka ne irin namu ne? Ce a su sun huce mu da kwana ɗaya, a kai namu ne na gaskiya. Jiwa bai lissahin komi, sai an zo ana hira an ga wata, shi ka gani har 3 da Ramadan ya ce shi ya gani da idan shi. An fara Ramadan amma shi yana nan yana cin abincin shi, yana shan abin shan shi, wai shi bai gani ba, alhali kuma bai lissafa ba, bai ƙididdige ba. Kenan ka bar wanda suka lissafa suka ƙididdige, wanda suke bibiya suka san yaushe ne wata zai mutu, suke hange wata ya bullo, ko kuma idan Allah subhanahu wata'ala ya sa akwai hazo ga jimari ko kuma wata ƙura, Allah subhanahu wata'ala da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ake ya ce a cike Sha'aban ya zamanto kwana 30, kenan a cike shi kamar yadda zan mu zo mu gani hadisai. Kenan abu na farko da yake akan mutum musulmi shine malam ya ce yanbaghi ala umma al-islamiyya an tuhsi iddatu Sha'ban isti'dadan li Ramadan. Abin da yafi dacewa ga al'umma ta musulmi shine ta zamanto ta ƙididdige wato kwanukan watan Sha'ban saboda shiryawa Ramadan. Shiryawa Ramadan, ka ƙididdige kwanukan Sha'ban. Yau muna 20 da nawa? Wow. Wani na eh? Yawwa, da biyu dai ko an shiga daren da uku, 22 daren da uku. Na ji wani yana da ɗaya, ko kuma tun daga nan zan mu hara mu, Allah kiyaye. To kaga ana 22, ana 22. To yanzu wani yana can shi lissafin shi ma yanzu 20 ne, kuma ya dake ya zamna ya ce sai dai a kashe tsohuwa akan daudawarta, ba ta yanda za a iya saki. Akwai su 'yan riƙo, 'yan riƙon ƙaƙaf, taqlidul a'ma, wanda kawai la'alla ko wani malami ne suke koyi da shi, a malam wani lissahin shi kaza ne, shi yuha watan na Allah ne ba na malam wani ba. An ce ma ya huto kawai ɗauki azumi, kamar yadda zan mu zo mu gani. Kenan shine abin da ya fi dacewa ga al'umma ta ƙididdige kwanukan watan Sha'aban isti'dadan li Ramadan, dan shiryawa wato watan azumi, watan Ramadan. Yace li anna shahara, saboda wata yakunu 29 yawma, wata a musulunci yana zamantowa wato kwana 20 da wato tara, wa yakunu 30 yawma, ko kuma ya zamanto kwana 30. A watan musulunci babu mai 28, ba mai 28 kuma ba mai 31, balantana 32 ko 33. Bakin shi 29 ko kuma ya yi 30. Wannan shine watan musulunci. Watan musulunci haka yake. Malam ya ce fatasumu idza ra'atil hilal, kai ɗauki azumi idan wato al'ummar musulmi ta ɗauki azumi idan ta ga wato jinjirin wata. Yace fa in hala bainaha wa baina fa in hala bainahu wa bainaha sahabun, idan ya zamanto Wato Allah subhanahu wata'ala ya sha makance ku game da abin da ya shahi ganin watan, wato wani gilgije, wani gajimari ya zo ya kare yamma, ba ku samu ba kuka gani wannan watan, ya ce quddirat lahu wa akmalat iddata Sha'ban 30. To sai a zamanto an ciki wato abin da ya shahi watan Sha'aban ya zamanto kwana 30. Kenan ya zamanto kwana 30. Misali yau ana 29, muka zo muka duba wata aka rasa, shiru ba labari inda ya zo mana cewa an ga wata, to sai a cike Sha'aban ya zamanto 30. Sai a cike Sha'aban ya zamanto 30. Sannan kuma yana daga cikin abin da ya fi dacewa, dukkan mutumin da ya ga wata ya yi ƙoƙari ya sanar da al'umma. Idan ka ga wata da wuri ka sanar da al'umma, ka bi tsarin da ake bi a garinku. Misali anan zaka ga in ka an ga wata a ce a je gidan sarki ka faɗi ko gidan alƙali, su kuma su gayi kaza da kaza, kuma kowa ya ɗauki mas'uliya, ya zamanto ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala game da wannan abu da wane ya ce ya gani, ya ɗan mas'uliya da gaugawa ya sanar da al'umma. Saboda idan an sanar, kamar lasiya ma a irin wannan lokaci wanda kowace ƙasa mafi yawa tana aiki ne da ganin watanta, zaka gani idan an ji labari ne ake zuwa a sanar. Sannan kuma su masu sanarwan ma yana da kyau ya zamanto kada su yi wato irin sanarwa ta gaggawa. La'alla an gani irin kuskuren da ya faru bara ne ko bara ne in ban manta ba, aka ce ba a gani ba ne, kuma daga baya ashe labari ya zo an sanar da cewa an gani. A yi zamanto al'umma irin gama garin mutane suke shiga cikin rudu da yawa, mutane suke shiga cikin rudu, suke cewa a daman ai ganin wane ne, ganin mene ne, kaza da kaza da kaza da kaza. An ce maka ba a gani ba, la'alla kai ma a garinku ba ka gani ba. To an yi bina'i akan wannan, sai labari ya zo cewa an gani. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga ƙauye, wani ba ƙauye ya zo gari ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallama hoji ya hoshi ya ga wata. Annabi ya ce ma sahabbai kowa ya kame bakin shi. To barantana kai a cikin daren ne aka ƙara sanarwa, aka sake cewa wai an gani. Kenan me ya dace gare ka? Ka ajiye azumi ko ka ɗauka, shine abin da ya fi dacewa gare ka. In akwai laihi na cewa su wanda suka gai wannan maganai, ko kuma shi wanda ya zo ya ce an gani ba a gani ba, laihi duka wato ya koma kan shi. Kai laihi ba a kanka ba yake, kuma kai ba kai ba zaka iya kare kanka daga irin wannan abu. Idan ka zo kana iya ka hwada abin da ya zamanto na haramun ne, lasiya ma idan ya zamanto azumin na sallah ne, an ce an gani a sabke, mutane sun huta idi, kai ka zo ka zamana wai ka ce kana azumi. Kaga wannan ka aikata babban aiki wanda yake haramun ne, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi hani wato game da azumi ranar da ake sallah, ranar da ake idi. Kina idan aka gani wata, abin da ya fi dacewa wato a ɗauki azumi. Idan ba a gane shi ba 29, shine a cikin Sha'aban ya zamanto kwana 30. Kenan washe gari a huce shine cikin kwana 30, washe garin washe gari mi za yi? Sai a fara wato abin da ya shahi azumi. Malam ya ce li anna Allah badi'u samawati wal ard ja'ala al ahilla mawaqitan li yu'lama an-nas 'adada as-sinina wal hisab wash-shahru la yazidu an 30 yawma. Wato saboda Allah subhanahu wa ta'ala mai kaga, wanda ya kage halittar sammai da kasai, ya sanya ma wato mutane wato jinjirin wata, wato dan su gane abin da ya shahi lissahi na shekaru da lokuta. Sannan kuma wata wanda yake na musulunci baya karawa ga abin da ya shahi kwana 30. Watan musulunci la yazidu an 30 yawman, baya karawa akan abin da ya shahi kwana 30. Daga yayi 30 ko baka gan shi ba ya mutu, ɗauki sabon lissahi, wato sabon wata ne ka kama. Hadisi ya zo daga Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum fa akmilu Sha'bana 30. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumu li ru'yatihi, wato ku ɗauki azumi dan ganin wata. Idan aka ce muku an gani wata, kawai ku ɗauki azumi, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce. Ya ce kuma wa aftiru li ru'yatihi, haka idan aka ce muku an ga wata, ku ajiye azumi, ku ajiye azumi. Watan sallah an ga watan Shawwal, ku ajiye azumi. Annabi ya ce fa in ghumma alaikum, idan Allah subhanahu wataala ya kadarta wani gajimari ko wani wato abin da ya shafi ƙura ko iska ko wani abu makamancin haka ya sa ba a gaba wannan watan, Annabi ya ce fa akmilu iddata Sha'bana 30, wato fa akmilu Sha'bana 30, ku zamanto kun cike Sha'ban wato kwana 30. Wannan hadisi yana Sahih Bukhari da Muslim, hadisi ne wanda yake ingantacce.
Kenan abin da yake ya kai ɗan uwa musulmi a kanka, idan aka ce ma an ga wata ka ɗauki azumi. Alhamdulillah, mafi yawa a irin wurinmu yanzu dai, a yanzu wannan lokaci, mafi yawa alhamdulillah ana ganewa, matasa suna ganewa. Sai dai wanda dai mutanen da ne har yanzu, wato sai dai ka yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu. Dan zaka gani da yawa daga cikin matasa ana cewa an ga watan azumi kawai sun ɗauki azumi. Zaka ga wani matashi a gidansu shi kaɗai ne ya fara azumi, sauran kawai sun ce a'a, dole su sai sun gani da idansu, ko kuma a watan tele ne, watan kaza ne, watan kaza ne, da maganganu wanda dai zaka gani sai a hankali. Wallahi abin takaici, abin da zai baka takaici, kasancewa mutane addinin musulunci ne kawai za a ce suka rena ko kuma wani abu makamancin haka. Yanzu da a ce abin da ya shahi likita ne, kiwon lahiya ne, eske wani ya zo ya shiga wato ya yi tadakhuli cikin wannan sha'ani? Yanzu misali wani likita ya fito ya ce ga magani kaza na kaza ne za a yi kaza, eske zaka zo ka ringa cewa a kai baka yarda ba, kaza zaka ɗauka? Amma addinin musulunci shikenan, kowa daga lokaci ya zo wani abu ya zo na addinin musulunci, shikenan kowa ya zamanto malami, kowa shi a nan malami ne. Zaka gani wani wala wataran ina tahiya na ji wasu suna hira, a ni ba ta yanda za a yi wai dan an ce mun an ga wata wai in ɗauka. Shi yana faɗin haka, har alfahari yake da haka. To kaga wahala kake ba kanka. Wannan kuma kana wannan yake nuna cewa a jahilce kake. Ka yi ƙoƙari ka je ka nemi ilimi. Ko mafi yawa abin da yake ƙwaran mu wallahi jahilci ne. Jahilci shi yake ƙwaran mu. Bin mu tashi mu je makaranta mu koyi karatu. Da kana zuwa kana ɗaukan karatu, zaka karanta ka gani haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi ya ce kaza. Amma wanda suke duƙufa su ba da daransu, dare da wuni, don su karantar da al'umma wannan karatuttuka, abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, abubuwan da Alƙur'ani yake ɗauke da shi, zaka gani su ne idan ya zo lokacin sun yi magana, sun yi fatawa, ka gani mutane suna ganin su akan wato ba su taka kara suka karya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare. Hadisi na gaba malam yake cewa an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar yarda Allah ta tabbata a gare shi yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tasumu hatta tarawul hilala wa la taftiru hatta tarawhu fa in ghumma alaikum faqdiru la. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ku ɗauki azumi har sai wato an ga wata. Kenan kada ka fara azumi ba a gaba wata. Zan mu zo mu gani yau mu shak, irin ranar kokonto, zan mu zo mu gani hani da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi akan azumtar wannan ranar. Haka kada ka ajiye sai an ce maka an ga wata. Idan an sha makance muku sama to faqdiru la, ku zamanto kun kadarta Sha'aban ya zamanto wato kwana 30. Kenan shine waccan ruwaya ta gaba tace fa akmilu iddata sha'abana 30, ku lissafa ku cike lissahin wato watan Sha'aban ya zamanto wato kwana 30. Haka hadisi na gaba daga Adi bin Hatim yarda Allah ta tabbata a gare shi yake cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza jaa Ramadan, idan Ramadan ya zo, fasumu 30, ku azumce shi kwana 30, illa an tarawul hilala qabla zalika, sai dai ku in kun gani watan kahin ya cika 30, kenan sai ku azumci wato kwana 29. Kenan wata idan ya zo 29 aka ga wata, kenan sai a ajiye azumi. Idan ya zo ba a gani ba sai a cike zamanto 30, a azumci watan azumi 30, a azumci watan azumi wato watan azumi ya zamanto an azumce shi 30. Abu na biyu kenan, wannan malam ya yi mana bayani akan ƙididdige kwanukan Sha'aban, ya zamanto lissahi an ƙididdige shi ya cika a ɗauki azumi. In an gani a 29 a ɗauka, in ba a gani ba a cike shi ya zamanto wato kwana 30. Sai abu na biyu ya ce man sama yawmu shak faqad asa Abal Qasim, dukkan mutumin da ya azumci ranar kokonto to ya saba ma baban Alqasim, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana ce ranar kokonto? Shine yau ana tunanin za a ga wata ba a gan shi ba, sai ka ce a to tunda ba a gan shi ba gobe kuma Annabi ya ce a cike zamanto 30, sai a ɗauka jibi. Kai ka ce a goben zaka ɗauka, saboda ko da an gani dai kai dai ka wannan, in ma ba a gani ba kuma ka yi dai azumi na fila ne. To wannan haramun ne, bai dacewa ya zamanto an yi azumi a wannan ranar. Shi yasa a hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Kada mutum ya zamanto ya azumci wato azumi wato a ƙarshen wato Sha'aban. Idan ƙarshen Sha'aban ya zamanto ya zo, kada ku ɗauki azumi. Saboda mi? Kada ka haɗa nafila kada ibada, ka zamanto ka fara nafila kada farilla, ka zamanto ka fara farilla ita kaɗai wato tukum. Annabi he togaci ya ce sai dai mutumin da ya kasance yana azumtar azumin shi. Dama al'ada ka kai kana yin azumi, ina yin azumi na Litinin da Alhamis, ina yin azumi siyami Dawud, yau in na yi gobe ban na yi. To wannan duka wato kana iya ka azumta tunda al'ada kace daman kana yi a kowace wato watanni. Amma idan ya zamanto bakka yin wannan, dan kakka faɗa irin wannan rana yawmu shak, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku azumci wato azumi ƙarshen wato abin da ya shafi watan Sha'ban. Malam ya ce lizalika la yanbaghi lil muslim, saboda haka bai dacewa ga musulmi an ya taqaddama shahru sawmi bi sawmi yawmin aw yawmaini ihtiyatan. Bai dacewa ga mutum musulmi ya zamanto ya gabaci Ramadan da azumtar rana guda ko wato rana biyu, saboda ihtiyatan, saboda dan wato neman katari cewa ko da Ramadan in ne kai da ja ka fara. A'a, ibada ba a mata haka. Ibada so ake ka fara ta da niyyarta da yaƙinin cewa wannan abu kaza ne nake yi, ba wannan abu ni ma kaina ban san ba Ramadan ne ko Sha'aban ne, ni dai na yi. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani. Malam ya ce sai illa an yuwafiqa zalika siyaman lahu, sai dai in yayi dace da cewa daman ya saba yana yin wannan azumi. Saboda hadisi daga Abi Huraira, yarda Allah ta tabbata a gare shi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la tuqaddimu Ramadana bi sawmi yawmin wala yawmain, kada ku gabaci wato abin da ya shahi Ramadan da azumin wato kwana guda ko kwana biyu, illa rajulan yasumu sauman falyasumhu, sai dai mutumin da ya kasance daman al'ada shi yana yin azumin shi, shine kenan sai ya azumci wannan wato kwanaki in ya kasance yana yi. Malam ya ce ilam akhal islam, ka sani ya kai dan uwa, dan uwa na musulunci, anna man sama yawma shak, dukkan mutumin da ya azumci wannan ranar kokonto, ranar da aka ce kada ka ɗauki azumi ka yi azumi a kanta, faqad asa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, to haƙiƙa ya saba ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Qala Silatu bin Zufair an Ammar, Sila dan Zufair yake cewa daga Ammar yake cewa man sama al-yawm alladhi yushakku fihi faqad asa Abul Qasim, dukkan mutumin da ya azumci ranar kokonto, ita ce ranar da ana tunanin wato gobe yau 29 ba gaba wata, an cike shi 30, kai ka ce zaka azumci wannan ranar, to ya ce dukkan wanda ya azumci wannan ranar to ya saba ma wato Abul Qasim, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu na uku, malam ya ce in shahida shahidun fasumu wa aftiru, idan wato mutum ya ba da shaida, an samu wani ya ba da shaida cewa ya ga wata, to fasumu, ku ɗauki azumi, wa aftiru, haka ku ajiye kina watan Shawwal idan ya kama. Yace wa ru'yatul hilal tasbutu bi an yashhadu shahadani muslimani dhawi adl, ganin wata, ana samun ganin wata tabbatuwar shi, shaidawar shi da shaidawan mutum guda biyu musulmai kuma adilai suka ce sun ga wata, to wannan wato zai zamanto wato an ɗauki azumi da wannan shaidawar tasu. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallama, saboda faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallama da yake cewa sumu li ru'yatihi, ku ɗauki azumi don ganin wata, wa aftiru li ru'yatihi wansiku laha, ku zamanto kun ajiye wato azuminku don ganin wata, wansiku laha, ku yi bautar ku wato dan ku yi dukkan ibadodinku wato game da abin da ya shahi idan an ce muku an gani. Fa in ghumma alaikum, idan ya zamanto an sha makance muku sama ba ku samu ba kuka gani wata, fa akmilu 30, ku zamanto kun cike Sha'aban ya zamanto kwana 30. Wa in shahida shahidani fasumu wa aftiru, idan mutum biyu suka yi muku shaida to ku ɗauki azumi, sun ce sun ga wata to ku ɗauki azumi, idan suka ce muku sun ajiye to sun ga watan sallah to shi ma ku ajiye wato abin da ya shahi azumi. Malam sai suka ce wala yakhfa anna mujarrad qabul shahadatu lithnaini fil waqi' la yadullu ala adami qabul shahadatu wahid. Wato wannan hadisi ya zo mana da cewa mutum biyu ne za su ba da shaida cewa an ga wata, amma ba yana nan mana nuni ba cewa mutum ɗaya idan ya kawo shaida cewa ya ga wata ba za a karɓa ba. Falizalika tajuzu shahadatu shahidul wahid ala ru'yatil hilal, saboda haka Mutum ɗaya ma idan dai musulmi ne, adili ne, ya zo ya ce muku ya ga wata, to kawai a ɗauki azumi, a ɗauki azumi. Saboda mi? Ya tabbata Abdullahi ɗan Umar, yarda Allah ta tabbata a gare shi, yake cewa tara annasul hilala, mutane sun huta sun tayi neman su gani wata. Sai ya zo ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallama anni ra'aituhu, ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama na ga watan wannan fa. Fa amara nasu bisiyami, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarci wato mutane su ɗauki azumi. Mun gana Abdullahi dan Umar shi kaɗai ya ga watan, da ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gani watan, Annabi ya ce to a ɗauki azumi. Kuma akwai hadisai wanda sun zo daga ƙauye, wani zai zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga wata, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce to a ɗauki azumi. Kenan ganin wata ana ɗaukan shaidar shi da shaidan mutum guda ɗaya. Mutum ɗaya in ya ce ya ga wata, kawai a ɗauki azumi. In dai mutum musulmi ne, adali ne, mai mutunci ne, mutum ne musulmi mai hankali mai mutunci, ya ce ya ga wata, tabbaci ya gani, to alhamdulillah, sai a ɗauki azumi. Duk shaidu da ake yi akan abin da ya shafi musulunci, shaida ƙwallin ƙwal aka ce mutum ɗaya wato idan ya kawo ta a ɗauka, ita ce shaidar ganin wata. Yanzu shaidar mutumin da ya ce ma wani ya yi zina, mutum nawa aka ce ya kawo? Mutum huɗu, kuma dukkansu sai sun yi muwafaka. Amma kaga azumi, Allah ya ce mutum ɗaya, mutum ɗaya in ya ce an gani, kawai ku ɗauka. Me ake so da mu? Ibada ce zaka yi, ibada ce zaka yi. To kenan dukkan wani taka tsantsan inka da zaka ringa cewa a kai shakka kake, kai baka yarda ba, duk wannan shaidan ne yake maka wasi-wasi a cikin zuciyarka. Shaidani ne yake maka wasi-wasi a cikin zuciyarka, wanda ka je ka nemi wato littafi Talbisu Iblis, ka je ka karanta, ko kuma ka je wajen malamai su karantar da kai. Saboda shi shaidani daga hanyoyi bila adadin yake zo maka, hanyoyi bila adadin. Kana iltizami akan abin da ya shafi addini, kana da ƙoƙari, kawai sai ya zo ya rikita maka wata shubuha, ka gani kawai kai kan daidai kake, shi kuma shine ya maka talbisi, ya zo ya nuna maka kai yanzu ɗauka a hankalce. Ka san in imani ne a garin nan dai ka nuna wasu ka ce wa'ancan sun yi ni imani, in tsoron Allah ne ka ce wa'ancan sun yi ni tsoron Allah. Amma ka gani kai la'allar limamin da ya zo ya ba da juma'a, ya ba da sallar idi, ka san sarai ba ka ga muƙarana kanka da shi a wajen ibada ba, amma ka ga ya ajiye azumi. To kai in ba jahilci ba, me zaka zo ka ɗauki azumi ka ce sallah?